Alhamdulillahi, yau kuma muna ɗauke da wani babban al'amari, la'akari da surar da muke so mu yi magana a kanta, Saba'un minal Masani. Wannan sura ta daga cikin surori mafiya girma wadda yake Allah subhanahu wataala yana cewa wa laqad atainaka sab'an minal masani, sai Allah ce wal qur'an al. Da wannan ne har wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za a ɗora Fatiha akan gefen sikeli ɗaya, a ɗora daga Bakara zuwa Nasi akan gefen sikeli ɗaya, larajahat Fatihatul Kitab, wallahi sai Fatiha ta yi rinjaye. La'akari da ita shifa'un min kulli da'in, ita magani ce daga kowace irin rashin lafiya. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan misali kuka samu rashin lafiya na daga wani naku, ku karanta surar da babu fa'un a cikinta. Wace sura ce babu fa'un a cikinta? Ita ce Fatihatul Kitab. In ka duba haruffan ta gaba ɗaya ba fa'un. Ana karanta ta kafa 40 ko akan rashin lafiya kowace iri kuma Allah yana warkarwa. Yana daga cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da wannan. Kuma akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku karanta Fatiha kafa 70, in dai kuka yi haka a tsawon kwanaki guda 7 a jere, a jere, kwanaki 7 a jere, kowace rana za ka karanta Fatiha 70, 70, 70, 70 har kwanaki 7, duk inda cuta take a cikin jikinka Fatiha za ta shiga ta warkar da kai daga wannan rashin lafiya, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ana iya karanta ta kafa 7 akan kowace rashin lafiya ne, kuma Allah subhanahu wataala zai warkar da kai. Mu duba kissa na wa'annan bayan Allah da suke tafiya, suka nemi a ba su wurin kwana, aka hana su. Daga baya da yake sun ce su sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, daga baya sai suka ce tunda sun ce sahabban Annabi ne, mu je mu sanar da su cewa sarkin mu, shugaban mu, dafi ya same shi. Da suka zo suka yi masa magana, suka ce to mu da muka nemi alfarmarku ku ba mu wurin kwana zuwa gobe mu zo mu wuce, kuka ki ba mu, kuma za ku zo mana da buƙata. Daga baya ɗaya daga cikin sahabban ne ya ce ku je ku zo da su, ku zo ku je zo da mara shugaban naku. Aka zo da shi, ya karanta masa ita wannan sura da babu fa'un a cikin Fatihatul Kitab, ya tofa inda dafin nan ya samu wannan shugaba. Cikin rahama Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ya warkar da shi wannan shugaba nasu, har suka ɗauko garke na dabbobi suka ba wa ina sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anan ma sahabbai sai suka yi muhawara, ko mu karɓa ko ba za mu karɓa ba. Daga ƙarshe da suka karɓa, suka koro dabbobin nan zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin suka zo ga Annabi suka bashi labari ga abin da ya faru, sai Annabi ya ce wa ya sanar da ku cewa wannan sura ce ta ruqiyya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su bashi wani abu daga abin da aka ba su. Hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita sura ce shifa'un min kulli da'in, shifa'un min kulli da'in. Tana da ainihin asararu, sai dai abin da ka ji, sai dai abin da ka sani. Wannan su ne abin da muka kawo muku a wannan gaba, tare da fata Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da gamawa lafiya. Kuma ce surar da baka iya yin sallah sai da ita. Baka saka karanta Bakara ba a raka'an farko ba Fatiha, a dole sai da Fatiha. Ita Fatiha tana iya zama ita kaɗai ta zama ishinka ga sallah, amma wata sura ba ta zama ishinka ga sallah ba tare da Fatiha ba. Assalamu alaika ya Rasulallah.